Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. To alhamdulillahi, muna yin godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da dukkanin waɗanda suke ba mu gudunmawa akan waɗannan sirrika da muke kawowa, da waɗanda suke ƙoƙari na kallo da mun ɗora, da kuma waɗanda suke ƙoƙari na subscribe, da dukkanin wanda suke ba mu gudunmawa ko ta wanne ɓangare. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya biya dukkanin buƙatunku. Allah ka taimake mu da taimakonka. Masha Allahu. To wannan sirri da muka kawo muku sirri ne na izawaka, kuma sirri ne na tara dukiya insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ba wai sirri ne wanda yake na wasa ba, saboda wannan sirrin ba ƙaramin abinci muka ci da shi ba. Sirri ne wanda lallai ni a lokacin da na fara aiki da wannan sirri ba ƙaramin daɗinsa na ji ba. Eh, insha Allah sirri ne mai kyau sosai. A yadda wannan sirri yake, ana izawaka ce ake karantawa. Yadda ake ana samun turare, hayaƙi ne wanda ake kira da Bukhuru Ismullahi Al'azam. Bukhuru Ismullahi Al'azam shine sunan turaren. Idan an same shi za a zauna a karanta izawaka. Amma yadda yake, duk aya ɗaya idan an ce iza waqa'atil waqi'a, za a yi wurdinta sau 100. Sai a yi ya Allahu sau 100. Sai a dawo aya ta biyu, laysa liwaqa'atiha kadhiba, sai a yi sau 100, ya Rahmanu sau 100, khafidatur rafi'a sau 100, ya Rahimu sau 100. To a haka za a yi ta yi har a kai ƙarshe. To insha Allahu in dai mutum ya yi ƙoƙari yana wannan, ana so a yi ƙafa 9. To insha Allahu Allah zai taimake ka. Za ka ga yadda harkokin su warware, komai ya zama yana samuwa cikin sauƙi. Kuma insha Allahu abubuwa har su kasance sun fi ƙarfin kashewar da ake. To har Allah zai tara dukiyar insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne, saboda na ji daɗinsa sosai da sosai. Insha Allahu sirri ne mai kyau kuma mai fa'ida kuma yana da amfani sosai. Musamman ga waɗanda suke da ƙaramar sana'a, har wanda suke da manyan sana'o'in ma za su iya yi ko kuma su sa a yi musu. Insha Allahu za a ga biyan buƙata kuma za a ga canji. Da fatan Allah ka taimake mu, Allah kuma yi mana jagora a cikin dukkanin lamuranmu. Masha Allahu.